Da haka yana daga cikin siffar mumini mai imani ya zama mai yin shawara. In al'amari ya taso ma, ko da naka ne personal, kai shawara. Ya zamanto kana da abokan shawara. Idan kana da iyaye, ka kai musu shawara. Har da iyali wani lokaci ana shawara. Manzon Allah yana shawara da iyalinsa, kuma in suka ba da shawara yakan ɗauka ya aiki. Lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya, manzan Allah ya yi mafarki ya shiga Makka ya yi umara, ya tara sahabbai ya ce kunji kunji, mafarkin annabawa gaskiya ne. Nan da nan aka yi shiri sai aka taho sai Makka. Tun daga Madina sai da manzan Allah ya zo ga shiga Makka, shiga kawai zai yi, ya ce a je a nemo izini wurin mutanen Makka su ba da izini a shiga. Aka je aka nemo izinin, suka ce a ba zai shiga ba. Nan ne aka zo aka yi sulhun Hudaybiya ko? To da aka gama sulhun Hudaybiya, kafiran Makka suka ce ba za a shiga ba wannan shekara a yi umara, a koma sai shekara ta sama a dawo. Sai manzo Allah ya tattara sahabbai ya ce to a koma gida, kowa ya je ya aski, in ka taho da dabbar ka ta yanka ka yanka, a koma gida a yi aski, kowa a koma gida. A sai na Umar ya ce a ya zai ce mai aski kuma bayan shi ya ce ya yi mafarki, kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. Sahabbai sai suka ƙi zuwa su yi wannan askin. Manzo Allah ya ce a je a aski, suka yi zaman su. To sai manzo Allah ya shiga inda ya ɗanyi hemarsa, Ummu Salama matar shi na ciki. Yana shiga ya ce to mutanen nan sun kusa halaka. Ta ce ya aka yi? Ya ce to ai na ce a yi aski sun kiya. Idan annabi ya ce wa mutanensa a yi kaza suka kiya, Allah halakar da wannan al'umma yake. Sai ta ce wa manzan Allah, ya Rasulullahi, bari in baka shawara. Yanzu abin da za a yi, kai je ka yi askin, idan suka ga kayi za su. Kaga bai ta bashi shawara. Sai manzan Allah ya fito waje ce ina mai aski? A kira mai aski. Sai ya ce yi ma, bai ce musu komi ba, kawai miƙa kai ya ce a ci gaba da yi mai aski. Suna ganin ya fara yi, sai kowa ya kawo mai aski, aka yi ta aski. Kaga shawara ta yi amfani. So har iyali wani lokaci ana shawara da su, ana shawara da 'ya'ya. Haka al'amarin mumini yake. Amma mutum ya